Assalamu alaikum. Idan kana ganin hotuna kawai ba za su iya motsi ba, to wannan bidiyo zai maka yadda ake sauya hoto ya koma bidiyo mai motsi ta hanyar amfani da AI cikin sauƙi daga farko har ƙarshe.
Yau zan nuna
Mu fara yanzu.
Alhamdulillahi al'umma, yau zan nuna mana yadda za mu ƙirƙiri bidiyo tare da hotonmu ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin kuma ƙanƙanin lokaci. Kar ku manta kuna tare da naku Sani SK a cikin tashan Alfarma TV. Za mu yi aiki yau da ChatGPT da kuma Google Flow. So amma wannan aiki ya bambanta da irin ayyukan da ka saba gani ko kuma aikin da ka saba yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu iya shiga cikin Play Store kamar da kuke gani haka domin mu nuna muku yadda za ku yi downloading kuma naku app ɗin wa'annan guda biyu. Na farko shine ChatGPT, na biyu shine Flow. So a ina za ku samu wa'annan? Shine za ku shiga cikin Play Store ku yi searching. Ina ne cikin Play Store? Saboda dama in muka ce Play Store, wasu ba su san ina ne Play Store ba. So amma ga na Play Store, idan Apple ne a hannunka kuma za ka shiga cikin App Store. So kai tsaye idan ka shiga cikin Play Store kamar haka, za ka je wajen inda aka rubuta searching ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka rubuta sunansa. Na farko dai sunansa Flow, gashi nan kamar yadda za ku gani. Mun saka Flow, sai mu zo mu danna search bar ɗinmu. So kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, kun ga abin da nuna muku, Google Flow Beta, Google Flow Beta ko? An kalla ko ba kalla ban sake? Za ka ga ya nuna maka Flow shine gashi nan, gashi nan kuna gani ko? Gashi nan Google Flow Beta na farko kenan ko? Sai mu zo kuma mu sake baya mu sake rubuta ɗayan, shine chat kan wannan kowa ya sani, in ba dan dai saboda sha'anin ƙa'idar koyarwa ba, wallahi da ba sai na shiga na sake nuna shi ba. Gashi nan Chat GPT, gashi nan. In ka shigo haka, kai idan baka yi downloading ba, zai nuna maka wannan abun da aka rubuta nan, zai nuna maka installing. So ni na riga ina da shi ne, sai nuna min open. To amma ba zan shiga anan ba, kawai in je in nuna muku yadda za ku shiga ba tare da kun sha wata wahala ba. Da farko za mu shiga cikin sa haka. Bayan ya shiga ya buɗe mana haka, so sai mu dawo cikin wannan searching ɗin, sai mu tsara abinmu. Amma da farko ka sani ka samu hoton da ya kalli fiskan wayanka, ma'ana hoton da kake kallon kyamara mai kyau, kuma ka inganta hoton. Duk da dai na yi bidiyoyin da ake gyara hoto. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka danna cikin plus ɗin nan. Bayan ka danna plus ɗin nan kamar haka, sai ka zo ka danna photo. Ka lura duk inda ka ga love ɗin nan yake yi, nan ne inda za ka yi fa. Wannan shine arrow ka. To kai tsaye ni zan yi amfani da wannan ne wajen ƙirƙiran bidiyo na. To yanzu gashi na ɗauko hoto na. To za ka zo wajen wannan ASK nan, chat ɗin nan ko, sai mu zo mu yi rubutunmu. To ka sani kana da zaɓi biyu: za ka iya ka taɓa nan ka yi masa voice, za kuma ka iya ka yi masa rubutu. To ni ɗabi'a ta gaskiya na fi amfani da rubutu, saboda ni na tsani zo ina wani gyare-gyaren nan. Yauwa, amma kai in kana so za ka iya ka zo ka taɓa wannan ɗaya speaker nan kawai ka yi mai surutu da sauransu. To amma ni gaskiya ni na fi son yin rubutu. So amma gashi abin da za ka rubuta. Ina so, kun gani ko? Ku dinga lura. Ina so a ƙirƙira min bidiyo prompt. Ina so a ƙirƙira min bidiyo prompt da wannan hoton. Kun fahimta ko? Ni fa zan nuna muku kuma abin da nake so na faɗa a cikin bidiyon. Allahu akbar. So gashi na ce ina so a ƙirƙira min bidiyo prompt da wannan hoton. Amma ga abun da nake so in ce a cikin prompt ɗin bidiyon. Da farko ina so bidiyon ya kasance 10 second. Amma ga abun da nake so in koyar, ka lura da kyau fa, ga abun da nake so in koyar a cikin bidiyon. Ina so in koyar, kuna fahimta ko? In koyar, ina so in koyar da yadda ake ƙirƙiran hoto, yadda ake ƙirƙiran hoto, yadda ake ƙirƙiran hoto ya koma bidiyo. So ina son bayanin, kuna fahimta na? Wannan fa ni ina bashi aikin ne gaba ɗaya, ba abin da zan ce. Ina gama wannan hidiyon kuma gefe in zauna fa. Kun fahimta ko? Ina son koyar da yadda ake ƙirƙiran hoto ya koma bidiyo. To kafin in fara koyarwan nake so a rubuta min bayani a cikin wannan prompt ɗin. So ka ga na riga na gama ko? To kai tsaye sai in zo in tura shi kawai. Ku tsaya ku kasance tare da ni, kada kai gaggawa, kar kai gaggawa. Shi irin wannan bidiyon baya son gudu. Ku fahimta da kyau. So yanzu ga prompt ɗinmu ya fita. Kaga na farko wannan ce maka cewa wannan hoton da na tura mai da shi za yi amfani. So sannan kuma abin da zan faɗa da Hausa ne, kuma ga abin da zan ce. Hausa voice, abin da za ka faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan bidiyon zan koya muku yadda ake mai da hoto ya zama bidiyo mai motsi ta amfani da AI. Idan kai sabon mai kallo ne, ka danna subscribe, ka kuma danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin darussa. Yanzu za mu fara. Kun fahimta ko? So sannan sai ga yadda ya zo ya tsara slow motion da sauransu da sauran makamantansu. Kun fahimta ko? So yanzu kun ga abin da ya nuna min ɗin nan, idan bai yi min ba, ina da dama in ce zan gyara. Idan ya yi min kuma, kawai sai in ɗauka. Ka lura da kyau, kai ba wai dole sai wannan ba. Kai zaka iya ka ce kana son ka ce za ka gaida al'umma ne, ko kuma kana son ka ce yau karatu zaka koyar. Duk abin da ka zaɓa kake so ka rubuta, shi zaka faɗa kuma zai yi. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kun ga na riga na gama. So yanzu ya me ya rage mana? Kawai sai ka zo nan ka danna haka. Kun fahimta ko? Sai ka yi copying ɗin wannan rubutun gaba ɗaya. Kun fahimta? Kuna gani haka ko? Kuna gani ko? Yawwa, kuna gani ko? Yanzu nan ina danna copying ne, ina yin copying ne, ina yin copying ne gaba ɗaya. Gaba ɗaya nan ina yin copying ne. Gaba ɗaya fa za ka zo ka yi copying, kar ka bar ko kaɗan. Kun fahimta ko? Sai ka zo ka danna copying. Na yi copying ɗin wannan prompt ɗin da na yi a ChatGPT. Ina zan koma? To bari ku ga inda zan koma. Zan dawo wannan gurin inda na ce muku Flow. Yanzu kai tsaye kuma sai mu zo mu shige shi, aiki ya zama nashi. Bayan mun shiga mun ɗan tsaya kamar haka. Kar ku manta, idan kai sabon zuwa ne, ka danna min subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa domin samun wasu bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode. Sai ka creating. To bari mu danna creating. Yawwa, idan kai sabon zuwa ne, sai ka zaɓi email ɗinka. Idan kuma kana da email, is okay. So yanzu ni bari in ɗauki email ɗin ɗaya da zan yi aiki da shi. Sai na yi continue. Kai ma za ka zaɓi email ɗinka. To yanzu gashi nan ya buɗe mana a nan. To sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin nan, shine new project. Gashi nan project plus ɗin nan, shi za ka taɓa. Wannan simple, sauƙin aiki nan shi bai da wahala. Yawwa, sai ka taɓa wannan plus ɗin haka. Idan ka taɓa plus ɗin nan, sai ka tsaya. Idan ka tsaya kamar haka ko, ka lura da kyau, sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin. Yawwa, sai ka zo ka taɓa upload pictures ɗin nan. Sai ka zo ka taɓa image ɗin nan. Ka dinga lura da kyau. Yawwa, kada ku manta na ɗauki wannan hoton ne. Duk hoton da ka nuna wa ChatGPT, hoton za ka ɗauka, kar ka canja. Sai in ɗauke shi haka. Sai in zo na yi done ɗin shi a nan ƙasa haka. Ina son don Allah a nutsu da kyau. Ka jira shi ya gama saukarwa. Yanzu ku da kuke gani a nan yana uploading. Gashi nan wannan yana uploading. So ku lura da kyau. Kun ga bayan ya gama uploading ko, ba kan shi za ka taɓa ba, ba ruwanka da shi. Dawo nan wajen plus ɗin nan. Taɓa wannan plus ɗin. Taɓa wannan library. Wajibi ne sai ka yi haka ba, sai ka taɓa wannan library. Ka taɓa shi ko? Sai ka zo ka yi haka. Sai ka zo ka taɓa hoton nan haka. Ka fahimta ko? Sai ka zo ka duba a nan, za ka ga gashi nan hoton, wannan hoton gashi nan ya dawo nan ko? Sai ka zo ƙasan nan gurin ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Kar ku manta na ɗauko, na yi copy na Prompt ɗin da na ɗauko daga ChatGPT, sai yanzu in sake masa haka. Kuna fahimta ko? Dole ne sai ka zo ka mai da wannan image ɗin nan. Kar kuma ka manta fa, wannan wajen image ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi haka. Sai ka zo ka mai da shi ya zama kan hoto haka. Kana da zaɓi. Bidiyon naka na TikTok ne ko na YouTube ne ko na meye ne rai. So ni dai zan yi amfani da na TikTok ne saboda ya fi son bashi kawai haka 9 by 16, gashi nan kamar da kuke gani. So ka lura da ƙasan nan, ga 4 seconds, 6 seconds, 8 seconds, sai ka zo ka mai da shi 10 second ɗin nan. 10 second. Bayan ka mai da shi 10 second, ka riga ka gama, ka bar shi a ummi ɗin nan, ummi flash ɗin nan, ka bar shi a nan. Sai ka zo ka taɓa nan wajen plus, kifiyar nan, sai ka tsaya haka. Idan ka ɗan tsaya haka ɗan daƙiƙa kaɗan, zai buɗe maka, sai ka duba ka gani. Abin da nake so, wannan waje ka nutsu da kyau ka fahimce shi. Wannan bidiyon za ka iya kai ta maimaita shi, kana kalla, kai ta maimaita shi. Duk insha Allahu komai da komai za ka iya. Idan kuma ka ga akwai abin da baka fahimta ba, so sai ka yi min bayani a comment, ka nuna min abin da kake so. ‘Yan uwa, idan ka kalli bidiyo a ko ina, in ya burge ka, ana buƙata ka danna liking. Ka danna liking shine ke nuna cewa ka ji daɗin wannan bidiyo ɗin nan, kuma shi algorithm zai tabbatar da cewa eh, wa'annan aikinsu yana tafiya kuma mutane suna so. Sannan kuma za ka iya rubuta comment da ra'ayinka, shi kuma comment ba dole ba ne, amma in dai ka ga bidiyo a ko ina ka ga ya amfane ka, so da Allah ina roƙo ku dinga danna liking a kansa gaskiya domin so alhamdulillah, kamar da kuke gani, gashi yanzu ya riga ya yi generating. Za mu buɗe mu ji aikin mu ya yi ko bai yi ba. Idan ya yi shi kenan, idan bai yi ba akwai gyara, za mu gyara. So yanzu bari mu taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi sai ka ɗan tsaya saboda yawwa.
A cikin wannan bidiyon zan koya muku yadda ake mayar da hoto ya zama bidiyo mai motsi ta amfani da AI. Idan kai sabon mai kallo ne, ka danna subscribe sannan ka kunna ƙararrawa fara yanzu. A cikin wannan bidiyon zan koya muku yadda ake mayar da hoto ya zama bidiyo mai motsi ta amfani da AI. Idan kai sabon mai kallo ne, ka danna subscribe sannan ka kunna ƙararrawa fara yanzu.
So kaga wannan ya riga ya yi kawai.
A cikin wannan bidiyon zan koya muku
Yawwa, ya riga ya yi kawai. Don maimakon in ce zan tsaya wani gyara, ya riga ya yi. So wannan kenan, kuma kun fahimta abin da ya rage kuma menene yanzu?
A cikin wannan bidiyon zan koya muku yadda ake mayar da
Kada ka yi gaggawan fita. Dakata. Kada ka yi gaggawa. Akwai wani aikin. Ku lura da wannan ɗige-ɗige guda ukun nan a gefen dama, shi za ku taɓa. Idan ka taɓa, domin ka saukar da shi a kan wayarka, sai ka zo wajen wannan downloading ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. To idan ka taɓa shi haka, zai tambaye ka yanayin size da wani waye-waye, ƙarfi da kuma quality. To original size zai kawai ka bar shi a haka. Yawwa, sai ka zo ka taɓa nan downloading ɗin nan. Yawwa, to sai ka ɗan tsaya, zai ɗan yi mintuna kaɗan. Shikenan, it's okay. Yanzu kaga ya riga ya gama successful, yanzu ya riga ya buɗe bidiyo na, ya riga zama already nawa, yana kuma cikin kan wayata. So wannan shine bidiyon mu na farko inda za mu tsaya. Mu kasance a wani bidiyo kuma inda za mu sake koyar da wasu abubuwa kuma daban. Ina godiya da gudunmawar da kuke ban. Da wannan ina ƙara gaya muku ku danna min subscribing in baka danna ba, in ka danna kuma so ka danna min like, sannan ka yi sharing domin wasu ma su gani su amfana. Na gode, na gode. Naku Alfarma TV tana alfahari da ku. Mu kasance a wasu bidiyo na gaba.